Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 28. Sai a nan ta saki fuska ta shafa kan Futuha. Daga haka suka bar zancen suka koma falo inda Taslim take zaune da su Mubarak ana cin abinci. Ko kallon Futuha ba ta yi ba, tsanarta take ji a zuciyarta. Wato saboda tana da kuɗi shi yasa har wani shiga ɗaki suke su rufe, su kwashi hirarsu ita da mami. A duniya ta ko a mafarki aka ce mata Futuha za ta samu miji wanda ya fi nata, za ta ƙaryata. Ga Hamza yanzu ya sauya mata. Zaman su gaba ɗaya babu daɗi, hatta a ɓangarenta da uwar mijinta da ma 'yan uwansa. Albarkacin cikin jikinta kawai take ci, ta san da wannan. Dan ma dai Anti Jannat ta ce ta kwantar da hankalinta ne har ta haihu, sannan su san yadda za su bullo wa lamura. Wannan kaɗai yasa ake ganin ta cikin nutsuwa, kuma ita ɗin ma bata raga Hamzan ba. Da yammacin ranar daidai lokacin da su Fituwa suka fito da zumar tafiya gida, har da Taslim, wadda za ta sauke ta a nata gidan, sanadiyar Hamza da bai samu zuwa ɗaukar ta ba. Sai ko Humaira, wacce a dole ba da ranta ya so ba bisa umarnin mami, za ta bi Fituwan gidanta za ta yi zaman sati 2 don ta koyar da mai aikin ta girke-girke. Sirai Hana sun yi musu rakiya farfajiyar gidan. Humaira ta tuno Fadil, wanda ya ce yana hanya. Tana son ta dakata ta jira shi, amma wata zuciyar na kuɓarta. Tana nuna mata babu amfanin saurarensa tunda ba aurensa za ta yi ba. Suna nan tsaye tana sanye da yadi mai taushi ruwan marun, wanda ya fito da tsantsar kyawunta da hasken fatarta. Ta ɗora ɗan ƙaramin mayafi a kanta golden kala, babu kwalliya ko ɗigo a fuskarta, amma kuma sosai kalar ta karɓe ta. Zama wuri ɗaya babu fita ya sa har wani sheƙi fatar take yi. Daidai sai da Fituwa ta buɗe ƙofa tana shirin shiga, daidai lokacin mai gadi ya wangale wa Fadil ƙofa, ya turo da hancin motarsa ciki. Bisa umarnin Abba, Fadil ya zama ɗan gida. Dosar da ya zo yana da damar da zai yi fakin a farfajiyar gidan, ya kuma shiga idan an masa izini su gaisa da mutane. Shi ɗin ne dai ya zaɓi rashin zuwansa akai-akai, saboda gudun kada ya bakanta wa Humaira ta ga kamar yana neman shigar mata hanci da ƙudundune, alhalin gidansu ne. Wannan motar kuma fa, faɗin Fituwa tana ƙarewa motar kallo. Lexus ce LS Blue Black sai sheƙi take. Da gani ba a more ta sosai ba, don ba ta nuna alamun tsufa ba. Wannan motar Fadil ce. Na gane, ya taɓa zuwa da ita sau ɗaya wurin Abba. Fadil, Taslim da Fituwa suka nanata suna a zahiri. Ai kuwa kafin su rufe bakunansu, haɗaɗɗen matashin nan mai sa numfashi 'yan mata tsayawa na wucin gadi ya fito daga cikin motar. Sanye yake cikin maroon ɗin shirt da baƙin wando jeans, kamar haɗin baki shi da masoyiyar tasa. Ya rufe idanunsa da baƙin gilashi yana wani murmushi mai ruɗar da zuciya. Duhun kayan da motar da yake jingine jikinta sai suka ƙara fito da tsantsar farinsa na usulin Bafulatani ɗan asalin garin Yola. Gaba ɗaya Taslim ta yi wani irin shock, suka yi mutuwa tsaye. Idanunta har wani ruwa-ruwa yake yi tsabar kallonsa da ta shagala da yi, ga wani irin so da ƙauna da ke fuskarta. Har ta mance da wasu igiyoyi masu ƙarfi da suke nannaɗe da ita, suka yi mata shamaki da dukkanin wani ɗa namiji wanda ba muharraminta ba. Shi kuwa Fadil idanunsa na kan Humaira, har siyasa suka ƙaraso suka yi musabiha. Humaira kuwa ta yi wani irin ɗauke kai daga kallo ɗaya bata ƙara ba. Wajenki ya zo ne? Fituwa ta wurga mata tambaya tana ɗan murmushin yaƙe. Haranta kuwa jinjina mami ta yi. Tabbas ba ƙaramin ƙoƙari ta yi wurin danne abin da ke ƙasa ranta ba. Akwai masifar wahala. Sosai ita ma ta ji kishin a ce Humaira ce ta samu wannan kyakkyawan matashi kuma mai rufin asiri. Ban sani ba. Amsa da Humaira ta bayar kenan tana ƙara tamke fuska. Taslim kamar ta shaƙe ta. Yarinyar ta samu dama amma tana nuna girman kai. Ita da a ce ita ce take da wannan damar sai inda ƙarfinta ya ƙare. Assalamu alaikum. Sallamarsa ta katse musu tunani. Rayana ta jingina jikin Humaira dab da kunnenta ta ce ki riƙe wannan bawan Allah sosai. Idan ko ba haka ba, ni zan maye gurbinki. Ba ta sanya aka yi ba, sai tsinta idanuwanta ta yi da wurga Rayana wata muguwar harara mai nuni da tsantsar kishi. Rayana ta yi dariya tana riƙe kunnuwanta game da ɗan jujjuya kai alamun ta tuba. Tana kuma ƙara gasgatawa Humaira tana son Fadil. Ba kuma ta san abin da ya danne wannan soyayyar ba. Taslim ta amsa sallamar tasa ciki-ciki yayin da Fituwa ta saki fuska sosai aka gaisa, sannan ya dubi Humaira da shanyayyin idanunsa bayan ya cire gilashin. Baɗo, barka da yamma. Ya faɗi yana mai ɗan dunkule hannu da ɗan rankwafar da kai kaɗan kamar wani basarake. Nan fa gaba ɗaya idanu ya koma kansu, ana ganin ikon Allah. Ba da ce uffan ba sai idanuwanta da ta sauke a cikin nasa, ya ji kallon har ƙasa ransa. Sauri fa muke, Taslim ta furta cikin ɗaure fuska. Gaba ɗaya wani irin mugun kishi ke cin zuciyarta. Fadil bai ko kalle ta bai dubi Fituwa. My sis, ko za ki ban aron ƙanwata ki ne just 5 minutes? Murmushin da bai kai zuci ba Fituwa ta yi. Ba ka da damuwa, Humaira jeki. Humaira da ke jin kamar ta shaƙo wuyan Fadil, amma sai ta kasa yi mishi musu. Ta bi bayansa sadda ya gaba zuwa inda ya aje motarsa. A jikin motar suka tsaya suna hangen su Fituwa da ke hira. Sai ko Taslim da ta zuba musu idanu kamar makauniyar da ta sami ido. Ka kira ni kuma sauri muke za mu fita. Ya ji babu daɗi daga yanayin murya da ta yi mishi magana. Ya dai daure ya haɗiye kamar koyaushe. Humaira, kina addu'a sosai kuwa? Kina na fulfuli da sallar dare? Kina mai da hankali wajen yawan karatun Ƙur'ani? Ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Ta sani tana sallolin ta biyar akan lokaci. Tana kuma addu'o'i daidai gwargwadon yinta. Amma yawan karatun Ƙur'ani da kuma sallolin dare da ma nafila ba za ta iya buɗe baki ta ce masa a'a a kansu ba. Kawai sai ta ji hakan ya mata nauyi a harshenta. Ya tsinci amsoshin tambayar tasa daga shirinta, da haka ya ci gaba da magana a nitse ba tare da ya ɗauke idanu daga kan fuskarta ba. Sallolin farilla wajibi ne Humaira, amma suna fulfuli neman ƙarin lada ne da kusanci ga Ubangiji. Za su buɗe miki ƙofofin rahama waɗanda baki taɓa zato ba. Haka nan shi kansa karatun Ƙur'ani, yawan tilawarsa da yin azkar safe da yamma zai baki kariya daga shaiɗanu da kuma jinnu. Babu wani ko wata ko kuma wani abin da zai cutar da ke. Ina roƙonki da ki yawaita addu'a. Ina kuma baki shawarar yawan hailala, istighfari da ma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ki ɗauka kamar wani ɗan uwa ne a gare ki na jini yake baki wannan shawara. Kin yarda kin amince zaki amfani da ita? Bata taɓa jin wani irin sanyi da nutsuwa tattare da kasancewarta da Fadil ba sai yau, kuma a yanzu da yake kwararo mata waɗannan shawarwarin. Gaba ɗaya ya tuno mata da kawunta da madada. Ta tana da kalar rayuwarta a Nijar. Ko da wasa idan ta idar da sallah, da ta bata barinta ta bar kan da duma sai ta yi nafila, ta kuma tsaya ta ga bata yi wasa da addu'a ba. Haka nan tilawa Ƙur'ani, do Juma'a kawunsu na tattara su har yaransa su yi tilawa. Kowace ta biya inda ta iya. Shaiɗan ƙwarai ya yi tasiri a zuciyarta har ya sanya ta ta yi watsi da dukkanin wannan. Ta zama daga ta idar da sallar asuba sai bacci, ba kamar farkon zuwanta Kano ba, da ma rayuwarta a Nijar. Inda ko da wasa bata isa ta koma shimfiɗarta ba har sai rana ta fito bisa koyarwar Dada. A farko tana yi, daga baya duk ta watsar. Ummita duk ta fita wannan ƙoƙarin, ita kuwa kasala ya mata yawa. Kin ji, please, ya ƙara nanatawa. Ta dube shi, sai ta yi murmushin da rabon da ya gan shi akan fuskarta har ya mance, ta gyaɗa mishi kai. Na ji, na gode sosai da tunatarwa, kuma zan kiyaye insha Allah. Ai sai ya ji kamar an jefa shi a wata duniya ta nishaɗi da farin ciki. Sai kawai ya rasa me zai ce, banda leɓe da ya ɗan lasa yana maida mata martanin murmushin. Ƙarar hon da aka danna da ƙarfi ne ya sa su duban wajen. Har ga Allah Fadil ya mamance da adadin mintocin da aka yi mishi alfarmarsu. Balle kuma Humaira da ta lula tunanin sakacin da take yi da addu'a tun zuwan ta garin. Taslim ce da wannan aikin ranta a mugun ɓaci. Na gode, ki je suna jiranki. Sai mun yi waya ko? Ta ji kamar ta ce eh, sai kuma ta fasa ta juya kawai ta kama tafiya. Ya bi ta da kallo sai kuma ya buɗe motar ya shiga. Ya sani Abu baya nan balle ya shiga su gaisa. Da haka ya ribas aka buɗe masa gate ya fice. Ita ma ta shiga gaban motar kusa da direba. Direban ya ja suna ɗaga juna hannu ita da Rihana. Taslim da Fituwa a bayan mota zaune sai yare suke. Ita kuwa duk ta tsargu amma ta haɗiye ɓacin ranta. Taslim ke mitar dole ne ma Humaira ta rabu da Fadil, dan da har ita bata same shi ba, to kowa ma ya rasa. Yayin da Fituwa ta ce ta kwantar da hankalinta, soyayyar babu inda za ta kai. Haka suka yi ta gulma Humaira ba tare da ta tsinci ko harafi ba. Ba ta da haɗi da buzaye balle ta fahimci akan abin da suke tattaunawa. Har aka sauke Taslim ba ta da walwala. Gana haka ita ma Humairan ta ja jikinta, ko ki gaida gida bata ce mata ba. A gidan Futuha, ɗakin da dai ta taɓa sauka wannan karan ma shine ya kasance masaukinta. Ta ajiye jakar kayanta ta faɗa ta ɗauro alaula, gana ana dab da kiran sallar magariba. Sai a lokacin ta jawo waya ta kira ‘yar uwarta Ummita, suka ɗan taɓa hira don ta ƙara kwantar mata da hankali. Cikin ikon Allah ma sai ta ga ko a muryarta babu wata damuwa. Ko da ta ajiye ta ƙara tsunduma da tunanin Fadil. Wai me mata nema da har ta tsane shi haka? Oho, ta ba kanta amsa. Sai kuma ta ja tsaki cikin jin zafin rai. To me yana ta ma na tsayawa tunaninsa? Da haka sai ta miƙe ta shimfiɗa dadduma, ji an soma kiraye-kirayen sallah. Ko da ta ida sai da ta yi nafila, sannan ta yi salati da istighfari. A ƙarshe ta yi addu'a sosai, sai kuma ta tsinci zuciyarta da yin wani sanyi kamar an yaye mata wata damuwa.
Sabuwar wayar ta kira Hawaii da Abba ya damƙa musu bayan fitowarsu daga hannun 'yan ta'adda, ta yi ƙarar sauti mai daɗi shaida shigowar saƙo. Ta ɗauka ta duba. Babu wata damuwa ko baƙin ciki da Allah ba zai magance wa ɗan adam ita ba. Ki miƙa dukkanin lamuran ki gare shi. Ki kusance shi, zai kusance ki. Allah yana son masu ambatansa safe da rana da kuma dare. Ina miki fatan alkhairi ko da yaushe. Ta karanta fiye da su uku. Ya mata daɗi sosai, ta kuma kasa barin murmushi. Fadil ne. Ko da babu suna a lambar tana da haddata saboda kira na yau da gobe da yake yawan yi mata. Ta sauke ajiyar zuciya. Kwankwasa ƙofa da Fituwa ta yi ne da shigowarta da sallama ya sanya ta ajiye wayar, ta dube ta. Fituwa ta yi mata murmushi. Yau Humaira, idan kin huta ki fito ki ɗebi abinci a kicin. Daga gobe za ki so mu gwada Hafsatu yadda kike tsara abinci da komai. Yau kin ga sai ki huta ko? Ni zan shiga ciki, ba lalle ne kuma mu haɗu ba sai da safe. Ita dai ta amsa da to kawai. Bayan fitar Fituwa ta girgiza kai. Mamakin wannan rayuwa ta yaran mami take. Tabbas albasa ba ta yi halin ruwa ba. Da a ce sun biyo mami, hatta da girkin ba za su samu matsalarsa ba. Ta rasa menene ribar ya mace idan ta zauna har ta yi aure ba ta iya girki ba. Banda shiriritar Futuha, ta gwammace a koya Hafsatu girki ta ci gaba da yi mata bauta, ita kuwa tana zaune tana miƙe ƙafa. A ƙarshe dai ta watsar da tunane-tunanen da ta tabbatar ba za su yi mata amfanin komai ba. Ta ci gaba da ambaton sunayen Allah har aka kira sallar Isha. Ta gabatar, ta kuma haɗa da nafila. Ta yi addu'a a nan ma, sannan ta linke da duma ta fita. Abincin san bai mata ba. Shinkafa ce da faduka da ta ji kaji, wanda da ka kai kusa da hancinka sai ka ji ƙarni ya buge ka. Da sauri ta mayar ta ajiye. Sanin da ta idan ta zauna sai ta kwana da yunwa ne, ya sanya ta ɗaukar indomi ƙanana guda biyu ta dafa ta ci ta sha ruwa. Sai ta alam ta ya tashe ta ƙarfe 3, da kyar ta tashi saboda bata saba ba, ga bacci da ke neman fin ƙarfinta. Sai da har 3:30 ta buga sannan ta iya miƙewa firgigit tana ambaton sunan Allah. Hakan ya bata wani ƙarfi, ta kuwa ɗauro alwala ta dawo ta yi nafulfuli, ta karanta Ƙur'ani, bacci na ɗaukar ta. Da kyar ta daure ta yi sallah asuba sannan ta kwanta, a nan bacci mai ƙarfi ya kwashe ta. Sai wuraren 8 na safe ta tashi, ta yi wanka, ta shirya tsaf, ta ɗora hijabinta ta nufi kicin. Ta sani mutanen gidan ba sa tashi da wuri, mai gidan kansa sai ya kai 10 bai fita ba. A kicin ta tarar da Hafsatu na zaman jiranta, har ta yi gyara ta wanke kwanuka. Suka gaisa fuska a sake, nan suka shiga haɗa kayan kari. Kasancewa ta babban mace kuma mai basira, tana hankalta ƙwarai da yadda Humaira take sarrafa girkinta. Suyar dankali da agada suka yi, sai ko sos da ta haɗa, sai ruwan shayi da ya ji citta da kanumfari, sai ko farfesun nama da ta yi da ya ji kayan lambu. Kicin ɗin banda ƙamshi babu abin da ke tashi. Komai ta yi daidai gwargwado yadda ta tabbata ba za a yi almubazzarancinsa ba. Hafsatu ta fita da shi zuwa dining ɗin Fituwa. Ita kuwa Humaira bayan ta zuba Hafsatu ta ɗebi nata ta yi ɗaki, dan ba za ta iya jura har sai su Fituwa sun tashi ta karya ba saboda yunwa da ta addabe ta. A ranar kuma ta tashi da wani irin ƙarfin jiki da walwala. Ta ƙara gasgata cewar Fadil, babu abin da ibada ba ta ɗaukewa na daga damuwa da kuma ƙuncin zuciya. Hamdala kawai take yi bisa yanayin da ta tsinci kanta a ciki. A ɓangaren Fadil kuwa sosai suke shirin bikin IBB da Dr. Salma, wadda bai fi sati ya rage a yi ba. Abokansa duk wanda ya ji zancen auren IBB sai ya tambaya ko an haɗa da na Fadil ne. Amsar dai ba ta wuce nan kusa shi ma zai yi. Kamar koyaushe a kwanakin nan. Yau ma suna tare bayan ya raka IBB gurin Dr. Salma jin tsarin event ɗin da za ta gudanar. IBB sai faman mita yake mishi akan kawai ya kai kuɗi a sa auren su lokaci guda, shi kuwa murmushi kawai yake yi. IBB ya girgiza kai. Fadil, na san ka, kana da ƙoƙari sosai gun ɓoye damuwa. Baka fiye son ɗora mutane nauyin damuwarka ba, amma ba yanda ka iya. Mun taso tare, kuma kai ɗan amini na ne, ɗan uwana. Na maka sanin da wani mafi kusa da kai bai yi ba. Yanzu a ture zancen wasa. Please and please, ka yi abin da muke da tabbacin yiwuwarsa. Idan yin a yi, idan barin a bari. Tuƙi yake, amma sai da ya ɗan juyo ya dube shi. Ban fahimce ka ba, me za a bari? IBB ya kau da fuska yana ɗan shan ƙamshi. Auren mana, ko dole ne sai ita? Lamarinta ya fara kai ni bango. Ita ba ‘'yar kowa ba a ƙasar nan sai ji da kai da takama. Matan da suka fita sun nuna suna yi da kai, sun kuma nuna sun ji sun gani a kowane yanayi ma a tafi da su. Amma ka nace mata, ka makale sai ita. Haba Fadil, yaushe duk wannan zai wuce? Har yanzu kana da hope ɗin cewa za ta amince da aurenka ne da bakinta? Fadil bai ce komai ba, amma zuciyar shi zafi take. A duniya bai taɓa yin so ba sai akan Humaira. Kuma da son ya tashi kama shi, sai ya mishi wannan irin kamun da baibayi, Wanda ko ya ƙi ko ya so, haka nan zai rayu da shi. Bai dai san abin da gaba za ta haifar ba. Ban iya ƙiyayya ba, kamar yadda ban iya soyayya ba. Ka san da haka ko? Me yasa kake tunanin akwai ranar da zan iya haƙura da Humaira? Alhalin bata min laifin da zan ƙi ta ba har yau. Ko ka yi zaton ta taɓa wulaƙanta ni ko zagi na? To Humaira ba ni ta wulaƙanta ba, soyayya da na farta ina yi mata ta wulaƙanta. Amma na yi mata uzurin kasancewarta daga jinsin ɗan Adam, wanda muka riga da muka san ajizancinsa. Ka yi haƙuri, na sani kana jin babu daɗi yadda ake maka ƙorafi akan aurena, har da masu nema na da sharri. Please, ina so ka toshe kunnuwanka daga gare su. Duk da ni Fadil na furta maka cewar na bar Humaira, to ka sani ina nufin rabuwa ta har abada. Amma yanzu bana jin ko burbushin hakan a zuciyata. Bana jin kuma wannan mafarki naka mai tabbatuwa ne, saboda bata min kamun wasa ba. Ka bi wannan ɗan uwan naka da addu'a ya Sheik. Komai zai zama tarihi fa, insha Allah. Harara IBB ya wurga masa jin ya ambace shi da sunan zolaya. Fadil kuwa murmushi ya mishi yana ƙara mishi kirari da angon Salma. Nan kuma ya saki fuska aka bar magana gaba ɗaya. Cikin hukuncin Allah, a kwana a tashi har tsawon lokacin da Sa'aba suka ƙara roƙon alfarma a bikin su Ummita da Sahabi ya kusa cika. Hasanan ne Humaira ta tattara ta bar gidan Futuha. A dalilin mijin Futuha da ko kallo suke sai ya dinga kiran Humaira, wai ta fito su yi karta kumshi a ɗaki. Ko kuma ya ta santin girkinta yana faɗan ai kaf gidan su Futuha ta fi su iya girki. Don Futuha tana yaƙe, har ta zo ta kasa jure ɓacin ran ganinta. Tashi guda ya siyo wani rantsatsen leshi ɗan 40,000 ya kawo Humaira matsayin ladan girki da take yi musu. A nan ne gaba ɗaya ta sauya fuska, ta ce Humairan ta tattara ta koma gida. Ta sa direba ya kai ta bayan ta karɓe leshin, ba tare da sanin cewa ita Humairan hakan ya fiye mata komai daɗi ba. Dan dama ta gaji da zaman gidan. Daɗinta ɗaya bai wuce na ibada da take yawan yi yanzu ba sosai. Kuma abin mamaki, ko da Fadila ya kira ta rage jin wannan tsane da ɓacin ran nasa, sai dai ba yabo ba fallasa. Tashin hankalin da ake guda shine dai ya afku. Abba ya zauna da Sahabi da wani kawunsa a ɗakin baƙi ya sanar da su abin da ke faruwa. Sahabi da yake jin waiwai a gari bai yadda ba, ya ji har wani jiri ne ke neman kwashe shi daga zaune. Kawunsa kuwa ya jinjina lamarin, ya kuma yi addu'ar Allah ya sauƙi Ummi ta lafiya. A ƙarshe ya ce idan ta haihu ta yi aure banda Sahabi. Dan dama tuni sun yi mishi mata ganin ana ta musu yawo da hankali akan Ummita. Sahabi ya kasa cewa ufan, idanunsa sun kaɗa. Tsakani da Allah yake son Ummita, ya kuma so aurenta, amma bisa gargaɗin iyayensa ga kawu. Matuƙar idan sun je ta tabbata ciki ne a jikin Ummita, to lallai su faɗi hakan. Kuma sun yi barazanar saɓa Sahabi muddin ya musa zancen. Da wannan aka kulle mishi baki, ya kasa cewa komai. Sai ma da zai tafi ne ya roƙi arzikin ganin Ummita. Na Abba ya bashi haƙuri gami da nuna masa ba za ta iya jure ganinsa ba. Ya yi haƙuri dai ya bi umarnin iyayensa. Daga wannan Sahabi ya bi kawunsa suka bar gidan bayan Abba ya danƙa musu dukkanin wani abu da suka kawo da sunan aure. Ummita na ɗaki banda kuka babu abin da take. Humaira wannan karanta ma kasa rarrashinta. Ga ciki ya fito ras ana ganinsa, kasancewar bai fi watanni 2 mata saura ta haihu ba. Ta shiga watanni 7 cif. Ita kanta Humairan hawaye take tana gogewa. Ta dai tabbata shi kenan Sahabi ya rabu da Ummita, duk kuwa da irin doguwar wayar da suke yi da soyayya da suke nuna wa juna. Kadara ki ce Ummita, ki yi haƙuri mu rungume ta da hannu biyu, wata rana kuma zai zama tarihi. Ta girgiza kai. Humaira, na sani kadara ta ce, amma wallahi Humaira na tsani cikin jikina da abin da ke ciki. Ba zan taɓa son sa ba. Humaira, duk sanda ciki na ya motsi ji nake kamar na ɗauki wuƙa na caka a cikin, abin da ke ciki ya mutu gaba ɗaya, ko da a ce ni ma na ajalin kenan. Allah ya isa. Humaira, ba zan taɓa yafewa azzaluman nan ba. Har gobe munanan fuskokinsu na nan a ƙwaƙwalwata. Wallahi yau idan Allah zai nuna min su, sai na raba su da numfashinsu. Hawaye sosai ita ma Humairan take, balle kuma Rehana wacce shigowarta kenan sanye da yunifom ta dawo daga makaranta, ta tsinci labarin fasa auren Sahabu da Ummita kwata-kwata a bakin mami. Kuka sosai take yi, sanin irin ƙaunar da suka yi wa juna. Ta ƙaraso ta rungume kafaɗar Ummita tana kuka kamar ranta zai fita, ta ma kasa magana. Sai Humaira ke aikin rarrashi cikin ƙarfin hali, duk da ita ma hawayen ne ke zubo mata. Humaira, Rehana, kuna ina? Jin muryar Mubarak yana kiran sunansu muryarsa a sama, ya sanya su duban juna kafin suka fito zuwa falo gaba ɗaya, banda Ummita da ko motsi ta kasa. Kirjinta ne kawai ke dukan tara-tara. Zai wahala ta yi mafarki bai aku ba. Tana tsoron kuma yanzu a ce mafarkin nata ne ya tabbata. Sai ta hau ambaton inna lillahi a ƙasa ranta. Ba Mubarak ne kaɗai a falon ba, har da mami da Abba wanda bai je kasuwa ba saboda lamarin fasa auren Ummita, sosai ya taɓa ransa.
Dama kuma ya san da zaman rana, amma babu yadda ya iya. Kai Mubarak, menene haka kake ihu a gida? Mubarak da idanunsa gaba ɗaya suka kaɗa ba cikin nutsuwarsa yake ba. Daga shi sai singlet da wando tirikwata. Fuskarsa ta yi jawur abinka da farin mutum. Waya kawai ya miƙa a Abba. Mami da su Humaira suna rige-rigen zuwa leƙa wayar. Rubutu ne aka yi dogo, headline ɗin rubutu ne mai jan hankali, sai ko rubutun. Gaskiya ta yi halinta. Rahina Muntari da Humaira Yusuf, waɗanda kwanakin baya ake tunanin sace su aka yi, a yanzu gaskiya ta yi halinta. ‘Yan matan sun bi samarinsu ne yawon sharholiya, inda a ƙarshe ɗaya ta zubar da cikin da ta yi, yayin da ɗayar kuwa Allah ya tona asirinta, cikin ya ƙi zubewa, tana na haihuwa ko yau ko gobe. Bincikenmu ya tabbatar da cewar ba sace su aka yi ba, dama ‘yan hannu ne suka bi abokan watsewarsu. Ganin asirinsu zai toni ne ya sanadin da suka haɗa baki, suka yi ƙarya an sace su. Tabbas inda ranka za ka sha kallo da mamaki. Tabɗeja, lallai fa, wannan shine ana wata ga wata. Kai jama'a, wannan ƙiyayya da me tai kama. Lallai Umita da Humaira kuna ganin ta kanku. To shin a cikin su biyun nan, wato Tasnim da Jannat, waye mai ƙoƙarin sakin wannan labari? Me zai biyo bayan sakin wannan labari? Kar ku manta, zai taɓa su Humaira ta fannoni da dama. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.